'Yar gata ce. Babi na 74. Bismillahirrahmanirrahim. Zainab, ba mu san ko Al'amin ya sake aure ba. Kuma ba na tunanin maman shi za ta bari ki koma masa. Ban damu ba mama, shi nake so, gare shi kuma zan koma. Allah ya sa hakan ya fi alkhairi to. Amin mama, na gode. Ki huta kin ji, kukan ya isa. Tun daga ranar da Adil ya ji daga bakin Zainab da kuma kunnuwansa kan ta tafi ba za ta sake dawo masa ba, bai ƙara mayar da rayuwarsa wurinta ba. Amma ya zama wani iri. Ba aikinsa sai dai kullum ya je gidan giya ya sha ya ƙoshi. Aikin ofis ma ya yanke zuwa, ba kuma wai ya tura musu notice ba ne. Mami ta yi surutu har ta gaji. Sa'an shi ɗaya shugaban shi baban abokinsa ne, da tuni ya kore shi. Ruky kam kullum cikin habaici da zaginsa take, musamman ma idan ta tuna da about 2 weeks kenan yanzu ya yanke mata weekly allowance nata. Sam ba jituwa a tsakaninsu, kullum cikin tashin hankali sai ka ce Tom and Jerry. Adil bai ma aza Ruky aka ba, ko zaginsa take sai dai ya saurare ta ya kaɗa kai, sabida rashin Zainab kaɗai ya ishe sa damuwa. Da haka fa Adil ya soma neman mata, amma ba wai fasikanci yake da su ba, sai dai ya yi dating nasu su ci mai kuɗi. A haka har suka dace da wata 'yan mata wanda a birthday wata cousin nasa suka haɗu da ita. Abu kamar wasa-wasa Adil idan ya fita tun safe sai kusan 10n dare ko 11 ya dawo, kamar kullum yana cikin party. Ofis da ya koma ma ba kullum yake zuwa ba. Sosai staying late nashi ya soma damun Ruky. Ba za ta iya tuna tun yaushe abu ya shiga tsakaninta da Adil ba. Tana buƙatar mijinta. At least yau ma sai ƙarfe 10:56 Adil ya bugo gidan ya dawo. A lokacin Ruky na tsaye a falo tana jiransa. Tana sanye ne da free size rigar barcinta, riga da wando. Yana buɗe ƙofar sai ga ta tsaye. Tsuki ya ja sannan ya maida ƙofar ya rufe. Adil ta kira sa in a serious tone. "Lafiya?" Ya amsa. "Daga ina kake?" "Daga ƙaniyanki nake." "Ina ruwanki da inda na je? Wa ke ajiye wani tsakanina da ke?" "Ba abin da na tambaya ba kenan, daga ina kake na ce." "So kike ki ji?" "Daga friends party friend ɗina." "Aikin banza kawai. Party ko kunya baka ji ba? Da aurenka kake zuwa party?" "Kunya? Sata ne? Da da muke zuwa taron ba auren Zainab a kaina ne?" "Zainab ka ce, ni kuwa Ruky Mama ce. Ita ta ga za ta iya. Ni dai wallahi ba a gidana ba. Ba yacce za a yi ka fita can kana partyn ni kuma ka bar ni da yi ma gadi. Wai ba ma wannan ba, rabonka da ka bani haƙƙina tun yaushe? Ai sai ki fito fili ki ce Adil ina buƙatar ka, ba wai ki tsaya kina yi min wannan dogon maganar ba. Wait, tsaya malam, kar ka kuskura wallahi ko da wasa ka ce za ka soma kula matan wajen nan, don wallahi ba zan yarda ba. Zainab ma ta haƙura balle ke ɗin banza. Kin ga dama kada ki yi. Yana kaiwa nan ya nufi ɗakinsa. Adil baka san ni ba ne wallahi, baka san Ruky Mama ba, ta ce da kanta. Idan Zainab ta bar ka, ka sani Ruky ba za ta bar ka ba. Mu zuba mu gani. Rai a daƙule ta wuce ɗakinta. Washegari Ruky ta kira wata friend nata Party Rocker a kan ta yo mata bincike da gaske Adil na da girlfriend a waje or not. "Zan yi insha Allah babe, kar ki damu." "Yauwa, na gode." A haka suka yi sallama. Tun safe kamar koyaushe yau ma ya shirya ya fita. Da yamma friend na Ruky ta yi calling nata back inda take jaddada mata cewa eh da gaske ne yana dating da wata babe sunanta Nusaiba, amma da Nusi ake kiranta. "Babe, are you serious please?" Ruky ta yi maganar cike da ƙin yarda. "Wallahi ko jiya ma sun je wani French party da ita." Nan Ruky ta sake gasgata zancen sabida Adil da bakinsa jiya ya gaya mata daga French party yake. "Na gode amma thanks, aikinki ya yi kyau." "Take it easy babe, na san ki." "Wani irin easy, barni da shi." Da goshin magariba Adil ya dawo gida yau ba kamar yacce ya saba ba. Ruky na kallon sa ya wuce ɗakinsa sai da ta tabbata ya shiga bayi ta bi bayansa. Jin alamar gudun ruwa ta tabbata wanka yake. Hakan ya sa ta ƙarasa ciki ta ɗau wayarsa. Unluckily ta samu ya sa lock na pattern. Dabara ce ta faɗo mata, ta lakuta Vaseline kaɗan ta shafa kan screen ɗin, yacce da zarar ya zana pattern ɗin design ɗin zai fito. Fita ta yi da sauri jin ya kashe tab ɗin. A nan ta laɓe bakin ƙofa tana kallon sa. Kaya ya sa mai kyau ya feffeshe jikinsa da turare. Duk a nan kallonsa take yi. Sai da ta ga ya ɗaga wayarsa ya buɗe sannan ta faɗa ɗakin da sauri. Ta tsaida shi.
Lafiya za ki faɗo min ɗaki ba sallama? Baby wallahi tsaka a falo. Shi ne me? Baby please ka kashe, wallahi ba na son abun ko kaɗan. Ni da ke waye ya yi kalar zai fi wani iya kashe tsaka? Abeg fitar min daga ɗaki. Isowa ta yi har gabansa a marairaice. Baby please ka yi haƙuri ka kashe min. Allah ba na son abin. Kallonta ya tsaya yi yana nazari, nan ta samu damar amshe wayar nasa a natse. Please baby, yana ina? Ya tambaye ta yana mata mugun kallo. A falo baby. Mu je. Ka yi haƙuri ka je kai ɗaya, wallahi tsoro nake ji. You are not serious. Na san ta inda yake ne da za ki ce in je ni kaɗai? Ta wajen two seater. Kallo ɗaya ya yi mata sannan ya fice, nan ta rufe wayar nasa, nan pattern da ya bi ya zana ya yi unlocking wayar nasa ya bayyana. Bi ta yi ta zana, luckily ya buɗu. Rufewa ta yi ta sake gwadawa. Biro ta ja da wuri cikin durowa ta zana pattern ɗin a hannunta. Tana cikin yi ta jiyo kiran Adil. Ruky, Ruky. Na'am baby, ta yi maganar tana mayar da pen ɗin. Zo, ya buƙace ta. Kamar da gaske ta fice tana wani kaffa-kaffa, irin tana tsoron nan. Ina tsakan yake a nan? Allah akwai baby, ka duba da kyau. Kin san ba ɗanki ba ne ni da za kina min wasa da hankali ko? Baby da gaske ba wasa da hankali nake yi maka ba. Na ganta, sai dai in ya gudu. Ya ja tsuki tare da yasar da broom da ke hannunsa ya koma ɗaki. Bin sa ta yi da harara. Bari in tabbatar da zargina za ka sani. Within 2 minutes ya fito tsaf, ba ƙaramin shigarsa shirin ya yi ba. Baby ina za ka je? Ta yi maganar tsaye a dining area. Fita zan yi, kina da case ne? A'a, wane irin case kuma? Na ce ko za ka ci dinner before going out. Barshi ba na jin yunwa. Haba mana baby, sai in yi ma girki ka ce kuma ba za ka ci ba. Ruky ya kira ta yana mai ƙura mata ido tare da kallonta. Na'am baby, ta amsa cikin sanyin murya. Ki daina min wannan abun, ki gaya min abin da kike so. Kamar ya kuma baby? In ma kuɗi kike so ki kwantar da hankalinki ki sa shi a ruwan sanyi ba za ki samu ba. Don har yanzu ban sauko daga satan da kika yi min ba. Yanzu baby ni shi kenan ban isa in yi maka abu ba sai ka ce don kuɗi nake yi. Ai halinki ne money monger kawai. To ni ba masifa nake so ba, abinci ne na girka maka ka zo ka ci. Ba na so. Please mana, ta yi maganar. Hannunsa ta ɗaga ta haɗa da nata tana murzawa. Zo mu je ka ci. Zai yi magana ta yi saurin katse sa. Kar ka ce komai. A natse ta ja sa zuwa dining table ɗin tare da ja mai kujera ya zauna. Nan ta zuba masa a plate sannan ta shiga feeding nasa. Suna gamawa ya miƙe, to ni zan fita. Sai ka dawo baby, Allah ya tsare. Amin. Har ya fita sai kuma ya dawo ya ajiye mata 2K a kan table ɗin. Na me wannan kuma? Ta tambaya as ba ta buƙata. Ki sa kati a wayarki. Baby ba na buƙata, ina da kati a wayana. Ki ɗauka, ba na son dogon surutu. Mutum yana so yana kaiwa kasuwa. To na gode, I love you. Kai kawai ya yi mata nodding sannan ya fice. Duk irin barcin da ke takura mata ranar ta ƙi yi, ta zauna jiran dawowar Adil. Wani arnan sleeping dress da ke bayyana jikinta gaba ɗaya ne a jikinta. Ta sha kwalliya sosai sai ƙamshi ke tashi daga jikinta. Kamar mayya ta ƙi bacci. Sai wajen ƙarfe 12 ta jiyo shigowar Adil. Nan ta koma ciki ta sake feffeshewa da turare sannan ta zo ta buɗe ƙofar. A lokacin da yake ƙoƙarin buɗewa shi ma. Wow! Ruky! Na'am baby, welcome back. Ta yi maganar tana matsa mishi don ya wuce. Mamaki ne ya cika sa ya tsaye wajen. Ka shigo mana, kar sauro su cika mana ciki. Bayan ya shigo ya tambaye ta, me kike baki yi barci ba har yanzu? Jiran ka nake, na kasa barci. Sai yanzu ma ya ƙare wa fuskar ta da jikin nata kallo. Wannan kwalliyar fa? Kamar ya kuma? Naka ne mana, mu je na haɗa maka ruwan wanka. Kallonta yake har yanzu cike da mamaki. Haka ta ja sa ɗaki ta miƙa mai towel tare da zaman jiransa. Wayarsa ta shiga nema kafin ya fito amma ta rasa. Da alama ya shiga bayin da shi. Hakan ba ƙaramin haushi ya bata ba. Bayan ya fito ta fidda mai kayan barcinsa. Za ka ci abinci? A'a na ƙoshi, ya maganar yana miƙewa a kan gado. In kin fita ki kashe min wutar. A nan zan kwana. To ɗakin ki fa? Adil ina missing ɗinka. Ina buƙatar mijina. Ko ba miji ba. Ya yi maganar can ƙasa-ƙasa yana daidaita filonsa tare da juya mata baya. Kashe wutar ɗakin ta yi tare da hayewa gadon.
Wai me za ki yi min a ɗaki ne? Ya tambaya finally. Ka ba ni haƙƙina ni kawai. Kin ga na gaji, barci nake ji, ba abin da zan iya ba ki. Makirin murmushi ta sakar mai, sai mu gani, ta ce a ranta tare da matso da filonta kusa da nasa. Shishshige masa ta riƙa yi tana yi mai abin da zai tada sa. Sai da ta tabbata Adil ya yi barci ta lallaɓa a hankali yacce ba za ta tayar da shi ba ta sa hannunta ƙarƙashin filonsa tare da zaro wayarsa. Pattern ɗin ta zana tsaf ya buɗu. Message nasa ta soma shiga ta ga ba komi wajen. Hakan ya sa ta duba call logs, nan ma munafikin ya goge komi. Ba kalar binciken da Ruky ba ta yi ba a wayar Adil amma ba ta ga komai ba. Hakan ba ƙaramin haushi ya ba ta ba. Don dolenta ta koma gefensa ta kwanta. Washegari bayan Adil ya fita ofis ta sake kiran friend nata tare da buƙatar ta da komin yaya ne ta yi ta samo mata lambar Nusi ko ta ƙaƙa-ni-ƙaƙa ne. A nan friend ɗinta ke sanar da ita ta kwantar da hankalinta kamar an yi an gama. A haka ne suka yi sallama. Ruky gaba ɗaya ta kasa samun sukuni. Ita idan Zainab zai dawo mata da ita bai dame ta ba, amma ban da wata shegiya in ji ta da faɗi. Har dare shiru ba ta ji daga bakin Safiyya ƙawarta ba. Yau ma sai 10:45 Adil ya dawo gida. Kamar jiya yau ko yi min sannu da zuwa ma Ruky ba ta yi ba. Ɗakinsa ya nufa direct ya watsa ruwa, bayan ya fito ya sa kayan barcinsa. Yana cikin fesa turare wayarsa ya shiga ruri, wanda tun daga falo Ruky ke jin ringing ɗin, don yacce hankalinta ke a ɗakinsa. Wane ita ake kira ta tashi a guje tare da laɓewa bakin ƙofar ɗakin nasa, tana kallonsa. Ba daɗe ba ta ji ya yi picking. "Hello my special star." "My special star," ta nanata a ranta. Ba ta jira ya sake wata maganar ba ta shige ɗakin a zuciye. Cike da mamaki ya ɗago kai yana kallon ta. "Ke lafiyarki kuwa?" Kafin ya sake cewa wani abu har Ruky ta karɓe wayar daga hannunsa. "Karuwar banza, karuwar wofi mai bin mazajen mutane. Allah wadai da ke wallahi. Ba ki da hankali ne?" Adil ya yi maganar ransa na tafasa. Yaushe Zizi ta taɓa yi mai wannan sakarcin? Hannu ya miƙa zai amshe wayar wanda tuni Ruky ta mayar da hannun nasa baya da nata ta riƙe gagam. "Hello, karuwar ba ta ji na ne?" Har a nan shiru Nusi ta yi. "Ruky, wallahi zan saɓa miki. Sai dai in na saɓa maka kai da karuwar taka maras kunya kawai dukanku." Nan ta dawo kan wayar. "Nusi kike ko waye?" Ta ji an yi hanging a kanta. "Ai ko ya fiye miki, da sai kin sha zagin da tunda asararriyar uwarki ta wullo ki duniya baki taɓa sha ba, karuwa kawai." Ta yi maganar tana duba kan sikirin ɗin wayar. "Ba ki da hankali ne? Mahaukaciya kawai." Adil ya yi maganar yana ƙoƙarin ƙwato hannunsa daga riƙon da Ruky ta yi mai, amma sam ya kasa don irin ɗan karen ƙarfin da take da shi. "Zan mare ki fa." "Ki sakan hannu, sa'anki ne ni? Wallahi ka mare ni in yi zaune a ruwan cikinka. Kai wai wane irin butulu ne? Ko kunya ba ka ji za ka tsaya kana min firar banza firar wofi da wata karuwa a gidana?" Ƙarfin jikinsa kaf ya yi gathering sannan ya samu ya fizge hannunsa daga riƙon da ta yi mai. "Ba ni wayana," ya buƙata. "Ba zan ba da ba." "Ki ba ni na ce," ya faɗa a tsawace. "Ba zan bayar ba, ka ƙwata idan kana da ƙarfi. Wata shegiya wai ita Nusaiba, Allah ya sa musiba ce, wallahi ba ka isa ka kawo min ita gidan nan ba, don gobara ne zai tashi. Bayarabiyar banza, bayarabiyar wofi. A haka ai za ki ƙare faɗa a kan miji, kin yi asara wallahi. Ka faɗi ko ma meye, waya ne dai ba zan ba da ba.